على سيدنا رسول الله نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, Ubangijin talikai, sarkin sarakuna, wanda ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, wanda wannan shine zama na biyar a cikin jerin zaman da muke yi na ƙara wa juna ilimi akan tafsirin Alƙur'ani a wannan wata mai albarka, daga cikin littafin Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsirin Alƙur'an, wallafar al-Imam al-Allama al-Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala rahmatan wasi'a. Ba manta ba, a jiya mun tsaya akan tafsirin aya ta 45 daga cikin Suratul Anfal. Yau bi iznihi ta'ala za mu tashi ne daga kan tafsirin aya ta 46. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم. وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون. إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin wannan ayoyi cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ma'ana, ya ku waɗanda suka yi imani, in kun haɗu daga wasu jama'a na kafirai, ku tabbata, wato in kun haɗu su wajen yaƙi kenan, ku tabbata a wajen fafatawa. Wadhkurullaha kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Wannan aya ita ce ya ayyuhal ladhina amanu ta shida a cikin jerin ya ayyuhal ladhina amanu guda shida da suka zo a cikin wannan sura mai albarka.
Kuma za ka ga duk ya ayyuhal ladina amanu ɗin nan, idan ka tsaya tsai, suna jan hankali na al'ummar musulmi akan hikimomi da dabaru da hanyoyin cin nasara wajen yaƙi tun daga ta farko, domin surar tana ba da hukunce-hukuncen yaƙi ne, kuma tana ba da abubuwan da suka wakana a cikin yaƙin Badar, kamar yadda take ba da wasu hukunce-hukunce a cikin sha'anin da ya shafi yaƙi kamar ganima da sauransu. A nan wajen Allah ya ja hankalin al'ummar musulmi cewa in dai suka haɗu da kafirai wajen fagen fama, wajen fafatawa, su tabbata wajen yaƙi, su tsaya su yi gwagwarmaya iya-iya wasu, su tabbata wajen kashe kafirai, su haƙurƙurtar da zukatansu, wato su jure, kada su ba da baya. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da yake ba da nasara wajen yaƙi shine zikirin Allah. Ana wato zikirin Allah ana son sa a ko'ina, amma yana daga cikin wuraren da ake son sa idan an haɗu da abokan gaba. Domin me? Na farko dai zikirin nan yana ƙara wa musulmai nishaɗi, sannan yana ƙara tsoratar da abokan gaba, sannan yana sa mutum ko shahada ya samu, to ga falala ta samun shahada, kuma ga falala ta cikawa da zikirin Allah. Don haka Allah ya umarce su su ambaci Allah da zukatansu, kuma su ambaci Allah da harsunansu. Daga cikin ambatan Allah akwai addu'a Allah ya ba su nasara. Allah ya ce in sun yi haka Allah zai ba su nasara, za su sami rinjaye akan abokan gabansu. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance in dai ya haɗu da abokan gaba, daga cikin zikirin da yake yi na neman nasara akwai faɗinsa alaihi salatu wassalam, yana yawan cewa: Allahumma munazzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal Ahzab ihzimhum wansurna alaihim. Ma'ana, ya Ubangiji, ya wanda ya saukar da littafi, ya wanda yake gudanar da girgije, ya wanda yake rusa rundunoni, ya Allah ka rusa su kuma ka ba mu nasara a kansu. Allah ya ci gaba da cewa: wa ati'ullaha wa rasula, ku dinga bin Allah da ma'aikinsa, wala tanaza'u, kada ku sami rabuwar kai da saɓani, fatafshalu, sai ku sami rashin nasara, wa tazhaba rihukum, kwarjininku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma sabirin, haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri. Nan a umarni ne daga Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasu ko kuma ga sahabbai da kuma ɗaukacin al'ummar musulmi akan su ba Allah da manzansa a cikin jihadi da kuma tabbata a lokacin da aka haɗu da abokan gaba da kuma sauran al'amura ma na rayuwa. To lallai abu Allah da ma'aikin Allah, kada a rarraba ta hanyar saɓanin ra'ayoyi. In aka yi haka za a samu rashin nasara, tsoro zai kaka gida a cikin zukatan al'umma. Sannan abu na gaba muhimmi, mutuncin al'umma zai zube da kwarjininsu da ƙarfinsu da daularsu. Ko kuma a'a, abin da ake nufi wa tazhaba rihukum, ana nufin iska ɗin ita kanta. In kuka yi saɓani to iskar ku za ta fice ta. Ma'ana me ma'ana iska kenan? Malamai suka ce saboda al'ada da sunnar Allah shine galibi idan nasara ta zo to tana zuwa da iska. To amma wannan wajahi ne ijtihadi aka yi, wancan din yafi, wallahu a'lam. Allah ya ƙara jan wato hankalin al'ummar musulmi da haƙuri wajen haɗuwa da abokan gaba, kuma ya ce haƙiƙa Allah yana tare da masu haƙuri, yana kiyaye su, yana ba su nasara. Allah ya ce: wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamo kamar waɗannan da suka fito daga gidaddajinsu, baƙaran, suna masu girman kai da homa, wa ri'a'an nasi, kuma sun fito suna yin riya, suna nuna wa mutane su sadaukai ne, wa yasudduna an sabilillah, suna kawar da mutane gabarin tafarkin Allah, wallahu bima ya'maluna muhit. Alhali Allah maɗaukakin sarki Yana sane, ya gewaye da abin da suke aikatawa. Wannan ayar cewa wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zamo kamar waɗanda suka fito daga gidaddajinsu. Abin da ake nufi, kafiran Qurayshawa lokacin da suka ji cewa ayarinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da sahabbansa za su je su kai musu farmaki, to sun fito daga garin Makka domin su hana wannan ayarin kada manzo sallallahu alaihi wasallam ya same su. Amma sun ji labari ayarin ya tsira, amma saboda a nuna isa sai suka ƙi su koma Maka. Lallai sai sun zo cikin Madina sun nuna cewa su su ne, sun fito batsarar, suna alfahari, suna fariya, suna girman kai. Wari'a annasi, kuma suna nuna wa mutane su masu ƙarfi ne, suna nuna wa mutane su masu shaja'a ne, ko kuma a'a, suna nuna wa mutane su masu tsoron Allah ne da ikhlasi. Kaga duk wannan riya za ta iya shiga ciki. Wa yasudduna an sabilillah, kuma suna kauda mutane gabarin tafarkin Allah. Allah yana gewaye da abin da suka kasance suna aikatawa, ya san hakan kuma zai saka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Su dai kafiran Maka ɗin, Allah ya ce wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna lokacin da shaytan ya ƙawata musu aikace aikacen su. Wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ya ce musu yau ba za a rinjaye ku ba, wa inni jarul lakum, domin ni makocinku ne. Falamma tara'atil fi'atan, yayin da jama'u biyu suka haɗu wajen yaƙi, na kasa ala aqibai, sai ya juya a bayansa, wa qala inni bari'un minkum, ya ce ni na kuɓuta daga gare ku, inni ara ma la tarawna, ni ina ganin abin da ba kwa gani, inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah, wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Nan wajen ana kiran al'umma musulmi su tuna ko kuma su ambaci ni'imar Allah babba da ya yi musu yayin da wato izayyana lahum shaytanu, yayin da shaytan ya ƙawata wa kafirai a'malahum, aikace aikacensu wanda ba daidai ba. Abubuwa da suke ba daidai ba suna da yawa. Daga ciki akwai bayyana ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƙawata musu aikin da yi shine ya ƙara sa musu ƙwazo da ƙarfin gwiwa cewa eh, ku taho, duk da ayaran nasu ya tsira. Ya ziga sai ce ku tafi Madina, ku je ku fafata da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce musu la galiba lakum yawma minan nas, ba wanda zai rinjaye ku a yau. Me yasa? Yace domin ku akan gaskiya kuke, kuma ku ne kuke bin millatu Ibrahim. Ka duba mutanen da babu littafi, ba a saukar musu da littafi. Shi Annabi Ibrahim ana saukar masa da littafi, wanda aka saukar da littafi sun ƙi su bi shi. Sai ce wa inni jarun lakum, daga cikin abin da zai ƙara muku ƙarfin gwiwa, ni maƙocinku ne. Abin da yake nufi, ni zan amintar da ku daga jiwar kenan, ma'ana zan ba ku kariya daga ƙabilar Kinana. Ya kasance ya zo musu a siffar wani mutum da ake ce mashi Suraqatu ibn Malik. Shi Suraqa ibn Malik shine jagora, shugaba na ƙabilar Kinana, tare da rundunarsa. Ya zo wa Qurayshawa da wannan surar, suka ga Suraqa ibn Malik gadaga. To falan ma tara'atil fi'atan, yayin da jama'u guda biyu suka haɗu, musulmai da kafirai, suka ga juna, wato suna haɗuwa ɗin, sai Iblis ya ga mala'iku, wanda Allah maɗaukin sarki ya kawo al'umma musulmi ɗauki da su, yana ganin su. Ya kasance tare da wani da ake ce mashi Alharis ibn Hisham, sun yi hannu da shi. Wannan Alharis ibn Hisham shi ɗan uwan Abu Jahal ne. Yana ganin mala'iku kawai sai saɓule hannunsa, sai ya ja da ba, shi ne ma'anar na kasa ala ya koma a guje. Wa ƙala, ya ce da su lokacin da suka ce masa, a ya kuma za ka ba da mu?
Ya kai Suraka, ga mu a cikin wannan yanayi za mu fafata, kai kuma ka sabule. Sai ce inni bari'un minkum, na kuɓuta daga gare ku, yanzu ba zan amintar da ku ba. Inni ara ma la tarawna, ina ganin abin da ba kwa gani na mala'iku. Inni akhafu Allah, haƙiƙa ni ina tsoron Allah, in ji shi. Amma fa ba tsoro na gaskiya ba, tsoron da yake yi kada ya zama wannan ranar ita ce ranar da Allah zai riƙe shi ya kama shi ya hallaka shi. Kawai abin da yake jin tsoro kenan, amma ba wai tsoron Allah sahihi na komawa ga Allah ba. Yace wallahu shadidul iqab, Allah maɗaukakin sarki mai tsananin uquba ne. To wannan yahtamil, za ta iya yiwuwa wannan ƙarashin magana shaiɗan ce, inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Ko kuma a'a, maganarsa ta tsaya zuwa inni akhafu Allah, cewa wallahu shadidul iqab cika aya ce daga cikin maganganun Allah, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To yayin da mutane bayan an gama yaƙin Badar, Qurayshawa suka dawo garin Makka, sai suka dinga cewa ai yau Suraqatu dan Malik ya ba da mutane, ya yaudare mu. Yayin da ya ji wannan maganar sai ce wallahi ni ban ma san cewa za ku fita garin Madina ba, in ji Suraka ɗin na gaskiya. Sai ya zo ce ai ni ban ma san za ku je Madina yaƙi ba, har sai da labarin da na ji cewa shine an samu nasara akan ku, shine abin da na sani, amma ni ban je tare da ku ba. Sai suka ce baka zo mana ranar kaza a waje kaza ka gaya mana kaza ba? Sai ya rantse da Allah cewa wallahi shi bai fita ba. Mutanensa kuma suka gasgata shi. Yayin da suka musulunta, Suraqatu dan Malik daga baya da shi da mutanensa, mutanen Kinana, duk sun musulunta. Yayin da suka musulunta sai suka tabbatar da cewa shedan ne ya zo a cikin sura da kamanni na Suraqatu dan Malik domin ya ruɗar da Qurayshawa akan abin da suka aikata. Wallahu ta'ala a'lam.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم.
قدمت أيديكم.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun gharra ha'ula'i dinuhum. Yayin da munafikai suke faɗa da kuma muminan da akwai cuta a cikin zuciyarsu suke cewa waɗannan musulman addininsu ya ruɗar da su. Wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah, fa inna Allah azizun hakim, haƙiƙa Allah buwaye ne mai rinjaye kuma gwani. Wannan ayar ita ma tana daga cikin ayoyin da suke siffanta abubuwan da suka wakana a cikin yaƙin Badar. Da al'ummar musulmi suka fito da wannan adadin, al'ummar kafirai su kuma suna da yawa. Ka san munafukai su ba sa shiru, duk abin da suka gani sai sun yi tsokaci. Su mutane ne wanda ba za su taɓa yin shiru ba. Suna ganin haka sai suka ga a zahiri ba balance, 313 can 1000 da ɗoriya. Sai suka ce kai, Waɗannan mutane addinin su ya ruɗe su. Ya za a yi ku fito ku 313 ku tunkari mutane 1000 da ɗoriya? Ba munafukai ne suka dinga wannan gunagunin ba, a'a, har da muminan da imani bai riga ya ratsa zukatansu ba, wanda akwai cuta a cikin zuciya. Ba lallai cuta ta munafunci ba. Babbar cuta a zuciya ita ce cutar munafunci, amma akwai cututtuka da suna da illa. Akwai cuta ta hassada, akwai cuta ta ganin ƙyashi, akwai cuta ta san duniya, akwai cuta ta san shugabanci, akwai cuta ta annamimanci, ga su nan daban-daban. To in dai mutum bai tsaya ya tsarkake zuciyarsa ba, to gradually wannan cuta za ta dinga hawa har ta zamo munafunci, har ta yi katutu ta yanda mutum idan ya ga aikin alheri ba zai gane shi ba, idan ya ga sharri ba zai gane shi ba. Allah ka tsare mu. To ka tuna lokacin da munafukai da kuma muminan da akwai wato cuta a zukatansu, ta cuta ɗin ta raunin aƙida. Wasu malamai kuma suka ce a'a, alladhina fi qulubihim maradun, abinda ake nufi su ne mushrikai. Munafukai da mushrikai su ne suka dinga cewa waɗannan musulmai da za su fafata da kafiran nan, wato sun ruɗu da cewa wai su na Allah ne, suna ganin addinin su zai cece su. Yayin da suka fito su kaɗan za su yaƙi runduna mai yawan gaske, wai suna wahamin cewa za a taimake su saboda addininsu. Haka muminai, haka munafukai da mushrikai da muminan da akwai zukata, akwai cuta a zuciyarsu suka dinga faɗa. Allah a nan wajen da kansa ya ɗauki gabarar mai da martani, sai yake cewa wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, ya aminta da shi, ya fawwala al'amuransa zuwa gare shi, ya ɗebe ya yanke kallo zuwa sababai, to wannan mutumi shi zai Allah zai ba rinjaye. Daga cikin muhimman al'amura da suke sa musulmai su yi rinjaye a wajen yaƙi, tsananin tsoron Allah da tsananin tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fa inna Allah azizun Hakim, haƙiƙa Allah buwayi ne, yana rinjaya kuma baya ƙasƙantar da dukkanin wanda ya aminta da shi, ko da kuwa kaɗan ne. Hakimun, Allah maɗaukin sarki gwani ne mai azanci da hikimarsa isasshiya, yana aikata abin da ra'ayi da takaitaccen tunani na ɗan adam baya iya hango shi. Allah ya ce walau tara idh yatawaffal ladina kafarul mala'ika, da ka ga halin kafirai, ya kai wanda ake magana, wannan zai iya ɗauka kowa da kowa, ko kuma a'a, walau tara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake, da kayi kallo idh yatawaffal ladina kafarul mala'ikatu, yayin da wato mala'iku suke ɗaukan ran kafirai, suke karkashe su, yadribuna wujuhahum, suna dukan fuskokinsu, wa adbarahum, da kuma bayayyakinsu. To wannan kaga zai nuna mana cewa mala'iku sun yi musharaka cikin yaƙi. Amma magana da muka faɗa cewa tunda mala'iku sun zo a cikin sura ta ɗan adam, to irin ƙarfinsu duk an taƙaita shi ya zama irin na ɗan adam, ba wai ƙarfi irin na mala'iku na asali ba. Tunda Allah ya sa suka dawo siffar ɗan adam, to ƙarfin nasu ma irin na ɗan adam ne. To don haka sun yi musharaka wajen wato sara da suka da duk abin da ya dace duk sun yi, amma da siffa irin ta ɗan adam. Wa yaquluna lahum dhuqu azabal hariq, suna gayawa kafirai cewa ku ɗanɗana azaba ta ƙuna. To an ce walau tara, ina jawabin law tara ɗin? Da kaga idh yatawaffal ladina kafaru al malaikatu yadribuna wujuhahum wa dhuqu azabal hariq, ina jawabin law? Jawabinsa an shafe shi, takadirinsa shine la ra'aita amran aziman. Da kaga wannan abun, to da kaga babban al'amari. Zalika ta'zim, wannan azabtarwar da aka yi wa kafirai ba a yi musu ba ne don zalunci, a'a, bima qaddamat aydikum, Ku kafirai an yi muku haka ne saboda abin da hannuwanku suka tsururuta, saboda abin da kuka aikata na kafirci da laifuffuka. To wannan maganar mala'iku ce, ko kuma a'a, maganar Allah ce. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ba ma'abocin zalunci ne ga bayi ba. Nan ya zo da siga ta zallam, ma'ana mai yawan zalunci, amma abin da aka fi rinjayarwa ba wai ba ma yawan, a'a, ko da zaluncin ɗiris Allah maɗaukin sarki baya yi ga bayinsa. Da yana zalunci da sai ya azabtar da su ba tare da zunubi ba. Amma Allah maɗaukin sarki da kansa yake cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Yake cewa na haramta zalunci a bisa kaina. Da Allah ya ga dama da sai yayi, amma ya haramta wa kansa. Yace waja'altuhu bainakum muharraman, na sanya zalunci a tsakaninku abin haramtawa, fala tazalamu, kada ku zalunci kawunanku. Don haka duk abin nan da kafirai Qurayshawa suka haɗu da shi ranar Badar ba wani abu ne ya jawo musu ba, sai abin da suka kasance suna tsururuta na kafirci da laifuffuka, shi yasa suka gamu da sakamakonsa a wannan rana. Wallahu ta'ala a'lam.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم، فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim, a wato kamar al'adar mutanen Fir'auna da kuma waɗanda suke kafin su. To me kamar me aka siffanta? Abinda aka siffanta ɗin an shafe shi, takadirinsa shine da'abu ha'ula'i, ma'ana al'adar waɗannan kafiran da kuke gani na Qurayshawa, kada abi ali fir'aun, kamar al'adar alayen Fir'auna wajen kafirci, wallazina min qablihim, Fir'auna da alayensa da waɗanda suka zo kafin su, ma'ana aikin irin nasu suke yi, sun ɗabi'antu akan wannan kuma sun dawwama akan haka. Menene ɗabi'ar waɗanda suka zo kafin Fir'auna da ɗabi'ar Fir'auna da ɗabi'ar mutanen Fir'auna? Wannan ɗabi'a ita ce kafaru bi ayatillah, sun kafirce wa ayoyin Allah, fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, dan haka sai Allah madaukakin sarki ya kama su da uquba saboda abin da suka aikata na zunubi, kamar yadda ya kama waɗannan Qurayshawa ranar yaƙin Badar da uquba. Inna Allaha qawiyyun, Haƙiƙa Allah mai ƙarfi ne, la yuqawimuhu ahadun, babu ɗaya da ya isa ya tinkari Allah Tabaraka wa ta'ala. Shadidul iqab, kuma Allah mai tsananin uquba ne, babu wanda zai rinjaye shi, ko kuma ba wanda ya isa ya ije, ba wani abu da ya isa ya ije wannan uquba tasa idan ya so zartar da ita. Zalika, wancananka, ma'ana azabtar da kafirai wanda ta zama al'adar Allah da sunnarsa. Wannan ya wakana ne bi anna Allah, saboda haƙiƙa Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumi, bai taɓa canja wata ni'ima ba, an'amaha ala qaumin, da ya ni'imta waɗansu mutane da ita, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canja abin da yake tare da su, minan ni'ima, na daga ni'ima, su canja shi ya zamo kafirci. Don haka shi kuma idan mutane suka canja ni'ima ta zama kafirci, to shi kuma Allah zai canja wannan ni'ima sai ta zama ni'ima, sai ta zama uquba. Wa anna Allah sami'un, haƙiƙa kuma Allah mai yawan jin abin da bayi suke faɗa ne daga maganganunsu, alimun, yana sane da abubuwan da suke ƙudircewa. Wannan ayar, zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, da inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la. Waɗannan ayoyi guda biyu suna nuna mana cewa Allah baya canja wa mutane wani yanayi da suke ciki har sai sun canja kansu. Amma duka ayoyin guda biyu sun zo ne a bisa siyaƙin ni'ima, ma'ana Allah baya canja ni'ima ta dawo uquba har sai mutane sun tashi daga sun daina biyayyar Allah, sun dawo zalunci, suna aikata abubuwan da ba a so. To a lokacin shi ne Allah yake canja ni'ima sai ta zama ni'ima. To amma Imamun Razi yake cewa hakan nan idan mutane suna cikin ni'ima, azaba da wahala, Allah ba zai taɓa canja musu ba sai sun gano abin da ya jefa su ni'ima ɗin nan, sun gyara. Yanzu ka ga misali halin da ake ciki yanzu, ana cikin wahala, ana cikin yanayi mara daɗi. To a irin wannan yanayin idan muna so Allah ya canja ya dawo mun shiga cikin yalwa, mun shiga cikin aminci, to sai mu duba mu ga me muke yi na ba daidai ba, me muke yi na saɓan Allah, me muke yi na cutar da ƴan uwanmu, junanmu a tsakankaninmu. Kowa a karan kansa ya gyara alaƙarsa da Allah. In kai haka to bi iznihi ta'ala Allah maɗaukin sarki zai canja mummunan hali ya zamo kyakkyawa, domin shi ma wanda yana daga cikin sunnar Allah. Allah ya ce ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim. Al'adar da aka yi waɗannan kafirai shine dai kamar al'adar Fir'auna da alayensa da waɗanda suka zo kafinsa. Kazzabu bi ayati rabbihim, Allah ya azabtar da su saboda sun ƙaryata ayoyin ubangijinsu. Fa ahlaknahum bi dhunubihim, Allah ya ce sai muka hallaka su saboda zunuban da suka kasance suna aikatawa. Wa aghraqna ala fir'aun, kuma muka dilmiyar da muka nutsar da Fir'auna da alayensa a cikin Bahar Maliya. Wa kullun, dukkaninsu, ma'ana dukkanin jama'u da ƙungiyoyi da suka ƙaryata ayoyin Allah, Fir'auna da mutanensa da wanda suke kafin Fir'auna da kuma su kansu waɗannan Ƙurayshawan da dukkanin wanda ya ƙaryata ayar Allah har Allah ya fushi ya azabtar da shi, to kullun kanu zalimin, dukkaninsu sun kasance masu zalunta kansu ta hanyar aikata kafirci da saɓan Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
La yu'minun.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء. إن الله لا يحب الخائنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna sharrar dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Haƙiƙa mafi sharrin wato ɗan wato ko halitta, addawab kai cewa halittu, domin jam'i ne na dabba, dabba kuma kullu ma yadibbu alal ard. Dan haka mafi sharrin dabbobi a wajen Allah su ne alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirci, ma'ana suka ci gaba bayan sun yi kafirci, aka kira su aka nuna musu wannan abin da suke ba daidai ba ne, amma suka ci gaba da kafirci, suka fifita kafirci akan musulunci, to su ne mafi sharrin dabbobi akan ƙasa. Fahum la yuminun, su ba za su yi imani ba, saboda an riga an ɗabi'ance su akan kafirci, zukatansu sun riga sun rufe, ba za su fahimci gaskiya ba. Su waye waɗannan? Su ne alladhina ahadta minhum, su ne waɗanda ka karɓi alƙawarinsu ya manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba za su ba mushrikai taimako akan yaƙin ka ba ya Rasulallahi. Amma summa yanquduna ahdahum, sannan suke warware alƙawarinsu fi kulli marratin, a koda yaushe. Ma'ana duk sanda kai musu alƙawari na kan cewa a zauna lafiya, a mutunta juna, kada wani ya haɗa kai da abokin gaba ya zo ya cuci ɗaya ɓangaren, duk sanda aka yi wannan rimi-rimi suna samun dama, musamman idan waɗancan abokan gaban sun musu tayi na kuɗi ko wata manfa'a ta duniya, nan da nan sai su warware alƙawarin da suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah yake cewa alladhina ahadta minhum fi kulli marrati, alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin, suna warware alƙawarin su a duk sanda kuka yi alƙawari da su. Wa hum la yattaqun, su ba sa tsoron Allah wajen yin ha'inci da hiyana, ba sa tsoron Allah a cikin wannan. Su waye waɗannan? Banu Quraiza suna ciki, Banu Nadir suna ciki. Banu Qainuqa su suka fara yi, su ne farkon waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙa a cikin garin Madina. Bayan an zo garin Madina, su inda Banu Qainuqa suke, inda kasan kamar a Kano kace kasuwar Sabon Gari, su Banu Qainuqa 'yan kasuwa ne. Dalilin da ya ja manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su shine wata daga cikin al'ummar musulmi ta je yin siyayya, kawai sai wani Bayahude ya sami wato zanin da ta ɗaura, sai ya makale shi, ya sa ƙusa ya danne shi, bata ji ba. Ta tashi tafiya kawai sai jikinta ya yaye, kawai sai Yahuda suka yi ta dariya. Sai wani musulmi kawai da ya ga haka sai ya ɗauki takobi sai sare kan wanda ya wannan. Su kuma Yahuda sai suka sare kan wannan. Shikenan sai yaƙi ya barki. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya fatattake su, ya yaƙe su, daga ƙarshe aka kore su. Masu arziki ne a cikin garin Madina. Su ne farkon mutanen da manzo sallallahu alaihi wasallam ya fitar da su daga cikin Yahuda. To su kuma Banu Nadir Allah ya kawo mana tarihinsu a cikin Suratul Hashri. Su ne wanda Allah ya ce walaula an kataballahu alaihim aljala'a al'azabahum fid dunya. To Banu Qurayza su ne na ƙarshe, su ne suke saura. Damun uku ne, Banu Qainuqa da Banu Nadir da Banu Quraiza. Da aka kori waɗannan sai zaman saura Banu Quraiza. To Banu Quraiza da suka yi saura ran da aka yi Gazwatul Ahzab, ka san Allah yake cewa hunalika tuliyal mu'minuna wa zulzulu zilzalan shadida. A wannan yaƙin, a wannan halin da ake ciki, aka samu Huyay ibn Akhtab ya zo ya sami a Ka'ab al-Qurazi, shugaban Banu Quraiza, ya yi masa tayi cewa ya zo a haɗa kai, wannan dama ce, daga yanzu musulmai ba su ƙara motsi ba, irin shirin da aka yi ba ƙarami ba ne. Ya ce wallahi shi dai ba zai yi ba, zamansu da annabi bai ga komai ba sai alheri. Amma duk da haka ya dinga zuwa ya dinga ziga shi har sai da ya gamsar da shi. Ya ce masa kai ka ga wannan dama ce ta ƙarshe, idan aka samu ganima to roman demokuraɗiyya ba ka yi za a ci shi. Ya ziga shi sosai har sai da ya yarda da shi. Malam suka rusa alkawari. Ana cikin wannan bala'in kawai sai aka ji cewa manzo ya ji cewa Banu Qurayza sun balle su a cikin garin Madina, ga kuma waɗansu a baya. Ai shi sa malam wannan hunalika lil mu'minina wa zulzulu zilzalan shadida ɗin nan ba ƙaramin abu ba ne Allah ya siffanta wannan. To da aka yi haka suka balle, manzo ya ce ma zai ba su wani abu na ganima, suka ce su ki, suka ƙi. Ana cikin haka ya kira duk manzo ya dinga amfani da dabarar yaƙi. A ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko da iska ta tittimɓike dukkanin tantunan da kafirai suka yi a bayan Madina. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce wa raddallahu alladhina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. To bayan an wannan sai ya ce wa anzala alladhina zaharuhum min ahli kitabi min sayasihim. Su ake nufi? Banu Quraiza. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa tasiruna fariqa wa awrasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tata'uha. To Banu Quraiza su ake nufi. Allah ya gadar wa manzo sallallahu alaihi wa sallama dukkanin dukiyoyinsu. To shi ne malam ya faɗa a nan, shine su ne duk wani da kai alkawari da su to sai sun saba, ya ce kamar Banu Quraiza da Banu Nadir. Sai Allah ya ce wa manzo fa in ma tathqafannahum fil harbi, idan ka kama su a lokacin yaƙi, in dai Allah ya baka dama iko ka cafke su a lokacin yaƙi, fa sharrid bihim man khalfahum, to ka rarraba ka ɓalɓalta tare da su waɗanda aka kamar waɗanda suke bayansu na game da mayaƙa domin a ɗauki izina, la'allahum, domin su waɗanda suke bayan nasu, yadhakkaruna, don su wa'azantu, don kada su ma irin wannan abin ya shafe su. Sai Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, idan kuma ka ji tsoron waɗansu mutane za su yi ma ha'inci daga cikin waɗanda ka ɗauki alƙawarinsu. Domin manzo sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda suka warware alƙawari zahiri, akwai waɗanda alamu suka nuna cewa za su warware alƙawari. To waɗannan wanda alamu suka nuna cewa za su warware alƙawari su ne abin wanda Allah ke cewa in ka ji tsoron wasu mutane waɗanda suka yi ma alƙawari, waɗannan mutanen ko kuma wasu su har zuwa ƙarshen zamani, in ka ji tsoron cewa za su haɗince ka a cikin alkawari ta hanyar waɗansu alamomi da suke nuna hakan, amma abu bai bayyana ƙarara ba, alamomi ka gani, to fambiz ilaihim ala sawa, kai ma ka jefan musu da alkawarinsu daidai wa daida tun kana ganin alama. Saboda shi mumini ba a yaudararsa kuma ba a saransa a cikin rami sau biyu. Idan ka ga mutane suna wato somu-somun Warware alkawari, to isauri kawai ka kira su, ka sanar da su, ka ce daga yanzu babu wani alkawari a tare da mu. Da haka kowa ya san cewa ba wai zaman aminci ake ba, a koda yaushe za a iya yin yaƙi. Shine ma'anar fambizilaihim ala sawa, su san cewa ka warware alkawari tare da su, kuma ka sanar da su don kada su tuhumce ka da cewa ka yaudare su. Inna Allah la yuhibbul kha'inin, haƙiƙa Allah baya son masu ha'inci, masu warware alkawari da kuma ha'inci ta wata hanyar ba ta warware alkawari ba. To wannan wanda alamu kenan suka bayyana. To amma waɗanda warware alkawari ya fito ƙarara, to su baka buƙatar ka zo baka kira su ka ce kana sanar da su cewa ba alkawari. A kawai tun da dai gashi ƙarara sun bayyana, kamar Banu Quraiza ɗin nan, ai kawai sai dai a ci gaba yaƙi da su. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai lokaci.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahsabanna alladhina ko wala tahsibanna alladhina kafaru sabaqu, kada ka zaci kafirai sun riga sun tsira, sun kuɓuta, ma'ana sun tsere wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada ka yi zaton haka ko kaɗan. Innahum la yu'jizun, haƙiƙa su ba za su gajiyar da Allah ba, ba za su tsere masa ba, domin Allah Maɗaukakin sarki zai ɗauki fansa a kansu, ko dai a duniya ta hanyar kashe su, ko kuma a lahira ta hanyar yi musu uquba da wuta. Wannan ayar ta sauka ne a cikin waɗanda suka guje ranar yaƙin Badar. Ka san da gumu ta yi gumu ranar yaƙin Badar ɗin nan, aka kakashe na kashewa da yawa, sun ranta ina kare daga cikin Ƙuraishawa, sun gudu sun koma Maka. To sai aka ce wa da manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka tsere ɗin nan kada su ɗauka sun tsere lamarin Allah. In dai ba dawa suka karɓi addinin musulunci ba, to su jira ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu, ko dai azabar Allah a duniya ko kuma azabar Allah a lahira. To wannan ayar da muka karanta da sai kuma wannan wacce za mu karanta yanzu, tana daga cikin ayoyi da suka ba wa al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya dabarun yaƙi. Kamar yadda muka faɗa a muƙaddimar wannan sura cewa wato abubuwa guda biyu ne ake buƙata ga al'ummar musulmi. Na farko, su yi addu'a, su nemi taimakon Allah in za su yaƙi, saboda in yansurkumullahu fala galiba lakum, kuma wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim, kamar yadda ya zo a cikin wannan sura. Wannan shi ne abu na farko. Abu na biyu, a yi tanadi wajen haɗa makamai Da training na sojoji da yin duk abin da ya dace. To wannan ayar ita ce take nuna wannan tanadin. Allah ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum, ku yi musu tanadi ya ku muminai, ku yi wa kafirai tanadi iyaka ikon ku, min quwwatin, na daga ƙarfi domin yaƙi. To wannan tanadi ɗin ya zo a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imamu Muslim ya rawaito a cikin tafsirin wannan aya, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala innal quwwatar ramyu, ala innal quwwatar ramyu, ala innal quwwatar ramyu. Haƙiƙa abin da ake nufi ku yi musu tanadin ƙarfi ba wani abu ne ƙarfi ba face jifa. Ka iya jefa makami ya samu wanda kake so, wannan shine ƙarfi. To wannan hadisi malamai sun ce yana daga cikin hadisai da suke nuna mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin har kawo yanzu idan kana so ka nuna ƙarfin soja to yana cikin iya jefawa, ko dai jefa harsashi daga cikin bindiga, ko jefa bom, ko jefa roka, ko jefa missile, ko duk abin da ka sani yanzu na makamai me ake yi? Jefa shi ake. To kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ala innal quwwata arramy, haƙiƙa ƙarfi shine jifa. To don haka wannan hadisi yana nuna mana mu'jiza ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan tanadi da Allah ya ce mi wa kafirai wa a'iddu lahum mastata'tum, to shine a samu lokaci dan wato abin da ake cewa idad shine ittikhadu shay'i li waqtil haja, ka riƙe abu saboda kana buƙatar sa idan lokacin buƙatar ta yi. Yace wal quwwatu ta'ummu jami'a anwa'il asliha, shi ƙarfin nan ya haɗe dukkanin dangogi na makamai wal husun da katangogi. Yace wa khassan nabi sallallahu alaihi wa sallama ramya, manzo ya keɓe jifa li'annahu aqwaha, domin jifa shine mafi ƙarfin duk wani tanadi da mutum zai. Kuma ya zo a cikin hadisin Muslim daga manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yu'jizu ahadakum an yalhuwa bi ashumihi, kada ɗayan ku ya dinga ya gajiya wajen ya gwane wajen wasa da wato mashinsa da makami, mutum ya dinga training ko da lokacin yaƙi bai zo ba. To wannan yana daga cikin wasanni da ake so. Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ta'allama ramya thumma tarakahu falaysa minna aw qad asa. Duk wanda ya koyi iya jifa ya bar shi ya daina, kamar yanzu a ce duk wanda ya koyi yadda ake harba bindiga sannan haka kawai ya daina, to faqad asa ko falaysa minna, baya daga cikin manzo sallallahu alaihi wasallama. A wani hadisin manzo yana cewa irmu warkabu, ku iya jifa kuma ku san yadda za ku hau abin hawa wajen yaƙi. Amma sai manzo yake cewa wa an tarmu ahabbu ilayya min an tarkabu, ku iya jifan ya fi soyuwa zuwa gare ni akan ku iya hawan abin hawa wajen yaƙi. To duka waɗannan hadisai suna nuna kwaɗaitarwar manzo sallallahu alaihi wasallama ga al'ummar musulmi a bisa su goge wajen yin tanadi domin yaƙi. Allah ya ce ku yi musu tanadi min quwwatin, na ƙarfi, wa min ribatil khayli, kuma ku yi tanadin dawakai da za ku ɗaɗɗaure su a cikin tafarkin Allah, ko ku adana su ku alkinta su. An yi aƙafin ribatil khayl akan alquwa. Wannan aƙafin a larabci min atfil khasi alal am, yana daga cikin aɗafin keɓantaccen abu akan gamamman abu. Me yasa aka ambaci dawakai? An ambace su saboda falalarsu. Turhibuna bihi aduwallah, wannan tanadin da Allah maɗaukin sarki ya ce ku yi da abin da kuka samu iko, hikimarsa shine ku dinga razanar da kuma tsoratar da wato abokan adawar Allah da kuma abokan adawa ku da wannan tanadin, wanda su ne kafirai. Wa akharina min dunihim, kuma ku dinga tsoratar da kuma firgitar da wasu ragowar waɗanda ba kafiran ba.
Wanda su ne munafukai, su ma a cikin tanadin naku in dai kuna yi, to za su firgita ƙwarai da gaske. To waɗannan wanda min dunihim ɗin nan, Allah ya ce la ta'lamunahum, ba ku san su ba. Me yasa ba ku san su ba? Li'annahum yaquluna la ilaha illallah, domin su munafikai suna cewa la ilaha illallah bi alsinatihim, da harasansu. Sai Allah ce Allahu ya'lamuhum, Allah shi ya san su. Wa ma tunfiqu min shay'in, abin da kuka ciyar na daga wani abu, fi sabilillah, a cikin tafarkin Allah, yuwaffa ilaikum, za a cika muku da sakamakonsa, wa antum la tuzlamun, kuma ku ba za a zalunce ku a cikin ladansa da wani abu ba. Allah ya ce wa in janahu lisalmi, idan waɗannan kafirai sun karkato zuwa yin sulhu, mana duk kafiran da suka yaƙi annabi ko kuma duk mutanen da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi musu alƙawari suka saba bayan ya gane su, kuma yanzu suka dawo suka ce suna so a yi sulhu domin a dawo a ci gaba da zaman lafiya. Allah ya ce idan ya ga sun karkata zuwa wannan, fajnah laha, kai ma ka karkata zuwa sulhu din, domin wa sulhu khair, ka karɓi wannan wato muhadana sulhu din, matuƙar a cikin wannan sulhu din akwai maslaha zahira, wato wacce take ta zahiri ga kai ko kuma ga al'ummar musulmi a wannan lokacin. Wa tawakkal ala Allah, kuma ka rogara ga Allah, ka aminta da shi, kada ka ji tsoron abin da za su yi maka na baɗini, kada ka ji tsoron za su yaudara, kada ka ji tsoron za su nemi su afka wa musulmi. Innahu, in ka dogara ga Allah, hakika shi Allah huwa sami'u, shine mai ji da zantuttukansu, al'alimu, masani wanda ya san abin da suke aikatawa kuma ya san abin da yake cikin kirazansu. Lallai idan abin da suke nufi da wannan sulhun da suka zo idan makirci ne, to haƙiƙa tanadi da shirin Allah yana saman makircinsu da duk abin da suka shirya, don haka Allah zai wargaza aniyarsu. Wallahu ta'ala a'lam. To alhamdulillah, lokaci yayi, za mu sa aya a nan. Akwai tambaya da aka turo. A wannan yana tambaya yake cewa salamullahi alaikum malam, an sha ruwa lafiya? Malam, idan mutum yana da ulcer, shin zai rama azumi ne ko ciyarwa zai yi? To amsa wannan tambaya tana cikin ayan nan ta cikin suratu al-Baqara: shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai ce faman shahida minkum shahra wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sai ce me? Kaga abubuwa guda biyu ya faɗa: faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin. Kaga mutum biyu aka faɗa, mai rashin lafiya da wanda yake tafiya. Zai karya azumi sai ya rama shi, wa kana maridan fa iddatu min ayamin ukhra, sai ya rama shi bayan sallah. To amma sai ya faɗi wani nau'i kuma, sai ce wa alal ladina yutiqunahu fidiyatu ta'ami masakin, ko kuma fidiyatun ta'amu miskin, wanda zai iya yin azumin amman cikin wahala, kamar malamai suka ce tsoho tukub, ko kuma mai wata rashin lafiya, rashin lafiya wacce take zumna, wacce matuƙar zamani, kamar mai chronic ulcer, wanda shi ko da yaushe in ba cin abinci ya ba baya samun lafiya. To kaga waɗannan sun shiga allazina yutiqunahu. To su ne hukuncin su fidiyatu ta'ami masaki, ba za su yi azumi ba, duk lokacin da suka ci abinci za su ciyar da miskini. Domin mai in ka ce da mai chronic ulcer idan yayi wani azumin zai rama, to duk in lokacin ya ƙara zuwa zai iya zama a cikin ulcer ɗin yake. Na haka da tsoho tukub Da wannan dukkaninsu ba azumi ne za su yi ba, za su ciyar. To amma ya danganta, idan shi wannan ulcer ɗin ba chronic ba ce, ba ta zamani ba ce, to ya shiga sahun marid. Man kana minkum maridan